Duk wanda ya saurari huɗubar Sheikh Muhammad bin Uthman Kano a jiya, huɗubar ta tayar masa da hankali, kasancewar malam ya yi tsokaci game da wani cin mutunci da aka yi masa a baya, kuma ake ƙoƙarin a sake maimaita masa. A baya an ƙwace masa makaranta, an masa abubuwa kala-kala, kamar yadda labarta hakan da bakinsa. Kuma abin takaici, yanzu shirin da ake shine a ƙwace masa masallaci. Hakan ya tashi hankalin masu sauraron huɗuba, wanda hakan ya bayi ga yin zanga-zanga. A ƙarshe 'yan masallacin suke ihu suna ɗaga murya cewa su dai malam suke so, ba za su yadda a tsige musu malam ba. Ku saurari jawabin malam wanda ya cikin minti 12 cikin kakkausan murya tare da zafafan baƙaƙen addu'o'i akan wasu azzalumai waɗanda suke da baƙin ciki akan yadda malam ya tsaya yake karantar da mutane tare da musulantar da arna game da yin huɗubobi masu muhimmanci. Ta yiwu sukar Kiristoci da kuma tasirantuwa da waɗanda ba musulmai suke ba da masallacin wajen zuwa su karɓi musulunci ya tsonewa wasu arna da wasu munafukai ido, suke taimakekeniya domin ganin bayan malam daga masallacinsa na Kundila da ke jihar Kano.
Mai kowa mai komai, tsira da aminci su ƙara tabbata ga shugaban halitta Annabi Muhammad, farin jakada, da sahabban shi da alayen shi da dukkanin waɗanda suka bi su da kyautata zuwa ran tashin kiyama. ‘Yan uwa masu albarka, hutubata na samu ta suna "La tazlimanna idza ma kunta muqtadira". Kar kai zalunci dan kana da ƙarfi. Fa zulmu yarju uqbahu ila nadami. Zalunci ƙarshe nadama ne. Tanamu ainuka, idanunka na bacci, wal mazlumu muntabihun, wanda ka zalunta yana ruka maka addu'a. Wa ainullahi lam tanami, idanun Allah kuma ya bacci. Kullum muna kuka da zalunci a ƙasar nan, ana mana rashin adalci. Sai ga rashin adalci a cikinmu a wannan masallacin. Ku ji da kyau. Wasu na ce da ka wannan ai ba zalunci ba ne. Masu gaya muku wannan sun gaya muku son zuciya ne kawai. Sarahatan yana. Domin Allah tabaraka wa ta'ala a cikin suratul An'am, aya mai lamba nawa? 82, ya ce allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Waɗanda suka yi imani ba su cakuɗa imaninsu da zalunci ba, bin nakira, waɗannan suke da ainihin security, su ne shirai. Sabai suka ce, ya Rasulullah, wane ne cikin baya zalunci? Su ce ba wannan ake ne ba. Ashe kenan zalunci nau'i nau'i ne. Baka kallon ba daidai ba ka ce ba zalunci ba ne, la, nau'i nau'i. Sai ya kai su zuwa ga aya mai lamba 13, lokacin da Annabi Luqman ya yi maɗansa wasiyya, ya ce ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. To kaga nan zaluncin da sabu su fahimta ba ana nufin ainihin shirka ne, su ko nasu ba wannan ba ne. Kenan zalunci nau'i nau'i ne. Hatta matarka ka hana ta abinci zalunci, hatta asa sauri na alkhairi amma ya zo kamar da zimma ko niyyar bari mu kuntata mawa ne, mu kuntata mai misali, zalunci ne. In har ya bayyana haka, la yajuz. Ɓoye kaya dan farashi ya gambashe zalunci ne, nau'i ne. So a kul da sunan ilimi ko da sunan fahimta mu ce kaza ba zalunci ba ne. In mu kalla menene to menene haƙƙi? Yau in baka san da haƙƙi ba, masana ilimi sun san haƙƙi ai. Magana ake ta karatu da ilimi. Saboda haka mu ji tsoron Allah. Kai tsaye Masjidin Sahaba, ku ji da kyau. Wannan masallaci shekaran shi 24 kenan da gina shi. A shekara 24 fasto-fasto sun fi 100 da suka musulunta. Alhamdulillah. Ba iyawa mu ba ne, ba mu da komai ciki, tawfiki ne daga Ubangiji. Shi ne masallacin da ya ɗau gaban gabaran karantar da 'ya'yan musulmi a wannan unguwar da sauran unguwanni. Shi ne kuma aka zalunce shi masallaci. Aka kuna wannan an kai jallin mu fara bayani. Aka ƙwace makarantar da masallacin ya gina. Annan muke karantar da masu musulunta daga Niger Delta dan area mu ne.
Da yaran unguwa masu mulki a lokacin 2013 suka ƙwace saboda ajanda a zuciyarsu da kuma haɗin kan munafukai. Faɗa da kyau kowa ce. Buku na ce ƙala ba, shekara 11 yau ban tanka ba. Ba don muna tsoro ba, ba don muna shan wani makhluki ba. Sai dai latu ku bayyana kowa ya ji, li'anna sukuta alal munkar munkar, shiru kan munkari munkari. Wannan masallaci ba masallaci a Kano gaba ɗaya da yake da mimbarin da ya caccaki ko in ce ya yi addu'a a kan kafirai 'yan Roman Catholic da suka kai mu ƙara kan gina wannan masallacin. Gaya masallaci ɗaya a Kano da ya wannan yaƙi ɗin. Gaya wani malami ɗaya da ya hau mimbari ya yi rigima da Roman Catholic. Babu. Gaya masallaci ɗaya da aka kai shi kotu ba masjidin sahaba, mutum biyar suka kai ƙara. Gwamnatin Kano, land, kamfanin mai gina masallacin da ni liman tare da ni ba kowa ba ne da masjidin sahaba. To ranar nan a ka toshe kar a yi magana a kai, sai an yi magana a kai kuma komai da lokacin shi. Allah ce wa'atul buyuta min komai ku shiga wata ƙofa, abin da muka ce kenan. Shi wannan masallaci namu shi ke alfahari da wancan, ba wancan ke alfahari da wannan ba abada. Domin sunan shi ne muka ɗauko muka gina wannan da shi. Kai ka sani, kowa ya sani. 2016-17 aka yi wuf aka cire sunan. Daga nan muka fahimci to anya Allah aka nufata kuwa? Anya. Aka rusa masallacin juma'a mu. Muka sallama mun san alkhairi babu komai wallahi. Ashe akwai ajanda a ƙasa. Allah za ka tumfara da wannan? Bayan Allah ce baya karɓa sai mai tsarki. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu tayyiba. Allah ka tayyiba zuciyarmu. So kana yi magana kan wannan ko? Sai an faɗa kowa ya ji, wanda ya manta ya sani. Aka rusa juma'a, juma'a ta shekara 24. Muka sanar 1 ga watan March, jama'a gaba ɗaya an dakatar da sallah nan. Ai ba ne tilasta mana ba. Saboda tafiyar tamu ne, ashe akwai abin da ake a ƙarƙashin ƙasa. Allah ya haramta mu'amara da kuskus cikin dare da ƙulle-ƙulle. Abubuwa sun fi guda 10, amma huɗu ba lokacin dogon bayani ba ne akai. Amma dole ne ku yi bayani wala taktumunahu, saboda shuru sai zan kuma ka zalunci ƴan uwa da suke da haƙƙi su je me ake ciki ne. To ba zan yi wannan zaluncin ba. Akwai masoya, akwai ɗalibai, da masallacin na da baki da ya ce haka za ku ƙaurace min shekara 24 ina gabatar da alkhairi, haka za ku yi min? Aka rusa juma'arsa. Kamar da na faɗa, ba na alfahari da wannan wuri, nan ne ke alfahari da sahaba don sunan shi. To mushkilar mu a yau, nuku-nuku da rashin gaskiya. Wani lokaci kuma in aka wayi gari aka ga alamar akwai abin hannu, wallahi ba duka ba ne ke wannan, a'udhu billah. Malamai na Allah ba ruwansu da wannan da kuma sauran mutanen kirki, amma halin mu ne kawai. Innal ghaniya idza takallama kadhiban qalu sadaqta wa ma nataqta muhala, bani na faɗa ba. Wa idha al faqiru asaba qalu lam tusib wa kadhabta ya hadha wa qulta dalala. Ibn al-Wardi me ya ce? Yace ghaira anni fi zamanin man yakum fihi zamalin huwa al-mawla al-ajal wajibun inda al-wara ikramuhu wa qalilul mali fihim yustaqal. Yace a wani zamani nake mai dukiya dole a mutunta shi ko yayi daidai ko ba daidai ba, mara shi kuma ya wulaƙanta. Ba ni na faɗa ba, ni ma ina da wannan hali, kana da shi, ɗabi'u mu ne misali. To da haka Allah ya haramta zalunci. Kai ka ce an zo ne bari a musguna mawa ne ɗakin Allah, anya ta ƙawan ake nufi, Allah muke nufi. Ita kuma rahama na faɗa, kaji cikin hadisi, arrahimuna rahman, irhamu man fil ard yarhamu sama, haka annabi ce. Masu rahama su ke Allah ya ramshe su. Baka yin wani abu da ya kama da misali ka amintar da mutane ka zo musu ta bayan fage, ya sunan wannan?
Sannan ka ɗauko suna mai kyau wai ka lankaya ma wuri. Allah ya ce ku shigo ƙofa ta ƙofa. Duk muna son rahama, amma ka zo ma Allah ta hanyar da Allah yake so. Ittaqullah, ina taqawar mu, ina tsoron Allah mu yake, ina bin Allah da muke yi, da sauran bayanai masu tarin yawa. Makasudin mu wuri idan muka samar da shi ya tafi akan taqwa da adalci da daidaito da masu haƙƙi ko ba su haƙƙinsu. Na da haƙƙin maƙwabtaka da wani wurin sama da kowa. Kowa na da masallacin juma'a shi, sai ni ne ba ni da shi. Haka ko ƙwace tafsirin da nake yi a masallacin juma'a shekara 24. Me dalilin ku? Tun daga buɗe masallacin nan ba wanda ya taɓa kira na kan wani abu ƙwaya ɗaya. Ɗaya ga yanda ba wanda yake yi. Sai ma makirci, ku je ku samu yan agaji, ku ce su cira ainihin tag na sahaba. Sahaban ne ake yaƙa, shin mu 'yan shi'a ne? Yan sahaban ga sunan, yan agajin ga sunan dakka. Duniya ba za ta ruɗe su ba, in kai ita ta ruɗe ka. Mama shayi mu gaya mu faɗi duk abin da yake. Ba za mu faɗa ba sai abin da yake adalci. Saboda haka ibadallah, mu ji tsoron Allah. Duk abin da ka gina in ka sa wani muƙumu, wallahi duk haɗuwan shayi, duk yanda ya haɗu in ka watsa mai ruwan fitsari ya tashi daga aiki. Roƙonmu Allah ka tsarkake ayyukanmu, ka datar da mu, kar ka samu wahalan banza. Shi yasa ya faɗa cikin hadisin sunan, ya ce man bana lillahi baitan walau ka mafhasi qatatin, duk wanda ya gina ma Allah ɗaki ko da kamar sheƙar tsetse wala ne, ba girma ake kallo ba, quality. Abinda ke haifar da quality, ka sa Allah zalla kawai. Sannan baka magana ka ce waƙafi, ai mun san menene waƙafi. Waƙafi da dukkanin ibada su ginu akan asasi na takawa da adalci. Tukun Allah ke sauraron ka. Ai Al-Mawardi ya ce kaza, Al-Mawardi annabi ne? Ba annabi ba ne. Mun san menene waƙafi, mun san amma duk aiki a sashi akan takawa. Shi sa na ja muku wancan aya, afaman assasa bunyanahu ala taqwa min Allah wa Ridwan khair. Shin wanda ya assasa gini akan taqwa, muna fata kan taqwa muka assasa gine ginin. Haka muke ma Allah fata. Amma ka sani komai ba a yi ma Allah ta bayan fage, ba a yi mai haka. Duk kyawun abinci in ka samu yadda zai lalace. Allah kar ka lalata aikinmu, ka gyara kurakuranmu, ka yafe mana inda muka yi ba daidai ba, ka sa mu ji gaskiya mu ɗauke ta, kar ka sa mu girman kai. Ba zai amfane ka ba girman kai, ba zai amfane ni ba. Ina ta gaskiya karɓe ta. Amma a haɗu can, a yi taro can, kaza kaza. Manufa ƙwaya ɗaya, wa za a musguna? Wanda Allah ya ɗaga shi ya za ka yi da shi? Ban isa in sauke wanda Allah ya ɗaga shi, wallahi ban isa ba. Haka kai ma ka san da haka. Ka san da haka, baka isa ba, ban isa ba. Saƙon ya je ko'ina, ya je kunnen kowa. Sauran bayanai kila sa zo a wasu munasaba, amma a mimbari ya zama dole latubayyinunnahu lin-nas wala taktumunahu. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين. اللهم عليك بالمنافقين وأهل النميمة والحاسدين والحاقدين والشاردين والمجرمين. يا الله, muna tawassuli da addu'ar da muka yi akan mimbari a masjidin sahaba. Muna tawassuli da wani ya Allah akan ka yaƙi 'yan Roman Catholic da suka kai mu ƙara kan hana wannan gini. Allah ka san mun roƙe ka ka tarwatsa su. To muna tawassuli da wannan, ya Allah ka gyara zukatanmu, ka hana mu aikata zalunci, ka ba mu ikon in mun ji lalle ga daidai, ka ba mu ikon gyarawa, ka hana mu hawa dokin son zuciya da gatrasa dan ba zai mana amfani ba. Muna tawassuli da wani ya rabbal alamin. Sannan muna tawassuli da dukkanin ibadojinmu ya rabbal alamin, ka taimake mu idan ajalinmu ya zo, ka sa mu cika da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Abinda zan ƙara faɗi daga ƙarshe, sai ka ji ana cewa to malam me kake so a yi? Sai mu ce tambayar da ta kamata ku yi, me yasa aka yi abin da aka yi? Ita kanta tambayar ba kan adalci aka gina ta ba.
Me yasa aka yi abin da aka yi? Ba me ke so a yi ba. To ya kamata a kiyaye wannan. Mu sake maimaita addu'ar mu. Allahumma a'izzana ya rabbal alamin. Allahumma rahmataka narju. Allahumma ansurna. Allahumma haqqiq imanana waj'alna min al-muttaqin al-khashi'in min ibadika as-salihin ya arhamar rahimin. Allahumma tubna ilayka. Allahumma sallimna min al-uyubi. Nas'aluka ya rabbal alamin. Ya Allah, muna ƙara addu'a gare ka, marasa lafiya mu Allah ka ba su lafiya. Waɗanda suka riga mu zuwa gare ka da imani, ya Allah, ya Allah ka ji kansu. Ya Allah, duk mai nufin musulmi da sharri a ko'ina, Allah ka mayar kansu. Ya Ubangiji, musulmin mu jinin su na tsiyaya a Gaza, Allah ka sani ba su da ƙarfi sai kai Allah, Allah ka taimake su. Ya Allah, ƙasar China na zalunci, na hana musulmi hatta sallah a yankin Uyghur, Allah kai mana maganin su. Ya Allah, ana feɗe cikin mace a Kashmir, a fidda ɗan a ba kare ya ci, haka suke, Allah ka mana maganin su. Ya Allah, akan kama mutum musulmi a jefa mazaki da ya kwana 3 bai ci abinci ba a Myanmar dan suna musulmi. Ai kaga yadda Allah ta'ala ya musu lokacin da Bashar Asad yayi cika da mulki da batsewa da zalunci, kaga yadda Allah ya mai. To kada mu shiga salo irin na zalunci komai ƙarancin sa. Allah ka kare mu, ka tsare mu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.